A labaran na yanzu yanzu za ji cewar shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya ci alwashin ci gaba da bincike kan faifan bidiyon dala. Gwamnatin tarayya ta amince da yin ƙarin kaso 114 cikin 100 na albashin Tinubu da sauran wasu muƙarraban gwamnati. 'Yan bindiga sun halaka mutane shida a can jihar Filato. Da ƙetare kuwa, yaƙi ya ƙara rincaɓewa a can ƙasar Sudan yayin da manyan haushin ƙasar da ba sa ga maciji da juna ke ci gaba da ƙara karafkiya tsakaninsu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan ana shan ruwan sama cikin ƙoshin lafiya a nan birnin Kanon Dabo. Yau take Laraba ta bawa ranar samu 3 ga watan Zulhajja, shekara 1444 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 21 ga watan Yuni na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan kawo muku labaran a halin yanzu. Barayin soma labaran na wannan yammaci daga nan gida Kanon Dabo, inda Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mayar kan shugabancin hukumar anti-corruption, ya ci alwashin ci gaba da bincike kan faifan bidiyon dala wanda aka ga tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yana karɓar dala a matsayin cin hanci daga hannun wani ɗan kwangila. Muhuyi Magaji Rimin Gado ya bayyana haka ne yayin zantawarsa da wata kafar sadarwa ta zamani. Ya bayyana cewar tun kafin baransa shugabancin hukumar ya fara bincike kan zargin, kuma halin yanzu ya ɗora daga inda ya tsaya, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
A cikin jawaban da na yi bayan wannan reinstatement, na faɗa, na ce duk abin da muka fara a baya za mu ɗora a kan shi. Wasu abubuwan da ake tunanin an batar da su, misali kamar akwai case da muke na power evacuation, mun iya mun ƙwace motoci guda bakwai, manyan motoci na kuɗin su ya kai naira miliyan 109, amma sai aka batar ma da motocin saboda a daina wannan, aka wasu suka rarrabewa motocin a tsakanin su. Duk waɗannan cases ba za mu bar su ba, za mu ɗauko su, za mu yi maganar bidiyon dala. Na san daga inda na bar shi, in sun ɗora a kai to la ba, in ma ba su ɗora ba, mu za mu ɗaga daga ciki, za mu ɗora daga inda muka ci gaba.
A yau ne dai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bada umarnin mai da Muhuyi Magaji kan kujerarsa domin karasa wa'adinsa na shugabancin hukuma mai yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta jihar Kano, kamar yadda kotu ta bada umarni a kwanakin baya. Da nan kuma, ɗaruruwan ma'aikata da ke aiki a ɓangaren sufurin jiragen sama nan Kano sun wata zanga-zangar lumana a yau kan shirin jinginar da filayen jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da kuma na Malam Aminu Kano da ke nan birnin Dabo. Ma'aikatan waɗanda suke aiki ga ƙarshen hukumar da ke kula da filayen jiragen sama ta ƙasa an gan suna rera waƙoƙin neman ƙin amincewa da batun, tare da ɗaukar kwalaye mai rubuce-rubuce da ke kiran da dakatar da batun jinginar da filayen jiragen sama. Da yake ganawa da manema labarai, sakataren ƙungiyar na ƙasa, Comrade Jumo Abdulmumin, ya bayyana jinginar da filayen da cewar baya kan ka'ida, inda ya ƙara da cewar gwamnatin tarayya ta kasa yin duba da irin halin da ma'aikatan filayen jirage suke ciki kafin ɗaukar irin wannan mataki.
An tashi an ce mana yau FAAN da take da airport ita ta riga ta sai da stake ɗinta airport ɗin wasu wanda ba mu san su ba. Mu ba mu san da cewa an yi ba, ba mu taba tunanin haka ya faru ba. Wannan abin da aka yi ba a bisa ka'ida aka yi shi ba, kuma ba mu san da shi ba. Wanda zai zo ya yi making arrangement, akwai liabilities na workers, kuma zai ce zai ɗauka gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. So shi ma ya zo ne ya riba. Ba ma'aikaci na makiya da ya san waye ne ma sabon mai gidan shi. A dubi al'amarin wannan abu.
A nasa ɓangaren, sakatare janar na ƙungiyar ma'aikatan jiragen sama ta ƙasa, Comrade Ocheme Aba, ya yi gargaɗin cewar har sai gwamnatin tarayya ta biya masu bukatun sannan za su amince da jinginar da filayen jiragen sama.
Mun zo domin mu nuna rashin jin daɗin mu game da yadda aka zo aka sai da wannan airport ta Kano da kuma ta Abuja. Ba mu yarda da wannan abu da aka yi ba. Akwai ka'idoji da hanyoyi da ya kamata a bi kafin a ce an sai da airport. Akwai ma'aikata wanda sai sun rasa ayyukansu. Ya kamata su zo su zauna da union domin a zauna a ji me kuma wayannan ma'aikatan da sauran wasu ka'idoji wanda ya kamata a yi kafin a ce an sai da airport. Sabuwar gwamnati muna kira da gaba ɗaya ta soke wannan sai da airport din. Idan har tana da niyyar ta sake sai da airport, to a zo a yi ta yadda ya kamata, yadda za a inganta ma'aikatan da suke aiki a airport din.
To.
Yayin da ma'aikatan filayen jiragen sama ke kokawa kan shirin jinginar da filayen jiragen sama da tsohuwar gwamnatin tarayya ƙarƙashin Muhammadu Buhari ta yi, nan kuma hukumar tsarawa da kasafta albashi ta ƙasa ta amince da yin ƙarin kaso 114 cikin 100 kan albashin zaɓaɓɓu 'yan siyasa da aka zaɓa kan madafun iko. Hukumar ta buƙaci majalisun dokokin jihohi 36 da su hanzarta amincewa da gyara wasu dokoki domin yin gyara akan kuɗaɗen da ake biyan 'yan siyasa da ma'aikatan shari'a da kuma masu riƙe da mukaman gwamnati, ciki har da shugaban ƙasa da mataimakinsa da gwamnati da kuma 'yan majalisa. Shugaban hukumar Muhammad Shehu, wanda kwamishinar tarayya hukumar Rakiya Tanko Ayuba ta wakilta, ita ce ta yi wannan kira ya mika wasu rahotanni kan tsarin albashi da ake sake yi wa gyara na gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris a can birnin Kebbi. Ya ce ta ce shekara 16 kenan da yin duba kan tsarin albashin na ƙarshe, wanda ya zama wajibi a sake duba kan tsarin albashin waɗannan ma'aikatan gwamnati kamar yadda yake cikin kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara 1999. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta buƙaci a mayar da Mahadi Aliyu Gusau a kan matsayinsa na mataimakin gwamnan jihar Zamfara ba tare da ɓata lokaci ba. Gusau da jam'iyyar ta PDP sun shigar da ƙara kan cire shi daga matsayinsa a watan Fabrairun 2022 wanda majalisar dokokin jihar Zamfara ta yi. A hukuncin da ya yanke yau, mai shari'a Nyako ya ce tuhumar da kwamitin shari'a na tsohon gwamna Bello Matawalle ya kafa na kuma tsige shi ya yi hakan ne ba tare da la'akari da cewar magana tana gaban kotu ba, inda hakan ya zama raɗin kansu. Ya ce yanzu haka ya ba da umarnin madda Mahadi Aliyu Muhammad kan matsayinsa na mataimakin gwamnan Zamfara kamar yadda aka shigar da ƙarar ranar 8 ga watan Yunin shekarar 2021. To a dai ɓangaren na shari'a, kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a birnin Fatakwal na jihar Rivers ta jingine takardar izinin kamu kan tsohon ministan sufurin ƙasar nan Rotimi Amaechi da kuma ɗan takarar gwamnan jihar Rivers jam'iyyar APC Tonye Cole tare da wasu mutane huɗu. Idan za a tunawa, ta babbar kotu a Fatakwal ƙarƙashin mai shari'a Cinye Don Wago a ranar 17 ga watan Mayu na wannan shekara ta ba da umarnin cafke mutanen guda biyu cikin wata kunshin kara da aka shigar gabanta kan batun sayar da wasu kadarorin gwamnatin jihar. Waɗanda ake zargin dai sun garzaya gaban kotun ɗaukar ƙara inda suke kalubalantar hukuncin da babbar kotun tarayyar ta yi. Kotun mai alƙalai guda uku ƙarƙashin jagorancin Joseph Ike, a hukuncin da ta yanke kan kunshin ƙara, ta ce babbar kotun bana da hurumin sauraron wannan ƙara. To nan kuma rashin halartar lauya kenan na ɓangaren gwamnati ya janyo tsaiko a ci gaba da saran ƙarar Tukur Mamu, wanda ake tuhuma kan alaƙa da ke tsakaninsa da 'yan ta'adda da suka kai hari kan wani jirgin ƙasa da ke hanya a hanyar Abuja zuwa Kaduna a bara. An shigar da ƙarar ne gaban mai shari'a ko na babbar kotun tarayya da ke Abuja, amma kuma da aka kira ƙarar, lauyan da ke kare Mamu, Obiyabo Francis, shine kaɗai ya halarci zaman kotun. Lauyan ya bayyana wa kotu cewar ta samu wasiƙa da lauyan wanda ake ƙara kan cewar za su tafi wani horo, inda suka buƙaci a sanya wata ranar kafin a tafi hutu. Mai shari'ar, wanda ya bayyana cewar batun rashin lafiya kaɗai bai isa sanya ba da beli kan wanda ake tuhuma ba, ya ko bayyana cewar rashin ƙaryata zargin da ake masa kamar yadda yake cikin takardar tuhumar da hukumar DSS ta bayar zai sanya a hana shi ba da beli. Majalisar Dokokin Jihar Benue ta buƙaci da dakatar da shugabannin ƙana hukumi 23 da ke jihar nan take sakamakon yin wadaƙa da kuɗaɗen gwamnati. Wannan buƙata dai ta biyo bayan rahoton da gabatar zauren majalisar wanda kwamitin wucin gadi mai mutum uku da Peter Ifusu yake jagoranta da kakakin majalisar Andona Dajo ya kafa, wanda ya duba kan ƙananan hukumomi yadda suka kashe kuɗaɗensu daga watan Fabrairu zuwa Afrilun bana. Kafa kwamitin ya biyo bayan ansar da gwamnan jihar Haitiya kenan Aliya ya bayar zuwa ga majalisar bayan ya mika rahoton kuɗi na ƙananan hukumomi da aka aike ofishinsa daga shugabannin ƙananan hukumomin jihar 23. Fada cikin labaran ƙasa na ƙetaren, majalisar dokokin jihar Kano ta tantance mutane 19 da aka miƙa gabanta domin a tantance su a matsayi daban-daban kan matsayin kwamishoni kenan, domin shigar da su cikin kunshin majalisar zartarwar jihar Kano. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na majalisar dokokin jihar Kano Uba Abdullahi ya fitar, ya ce an tantance su a zama majalisar na yau wanda kakakin majalisar Honorable Ismail Jibrin Falgore ya jagoranta.
Sanarwar ta ƙara da cewar tantancewar an fara ta ne da safe bayan wani ƙuduri da shugaban masu rinjaye na majalisar, Lawan Hussein Dala, da ke wakiltar Dala a majalisar ya gabatar, ko Muhammad Salisu Ibrahim da ke wakiltar Doguwa ya goyi bayan ƙudurin. Sanarwar ta ƙara da cewa bayan tantancewar, kakakin majalisar ya bayyana cewa majalisar za a tabbatar da waɗanda aka tantance a zamanta na gobe Alhamis. Wata cibiya mai suna International Republican Institute ta kaddamar da wani tsari wanda ke da manufar rage matsalar rashin shigar mata a dama da su cikin harkokin siyasa, kamar yadda aka fuskanta babban zaɓen ƙasar nan na shekarar bana da ya gabata. Da yake jawabi yayin kaddamar da tsarin, jami'in kula da shirin Eti Peter ya ce matakin wani yunkuri ne na yin duba kan ratar da aka samu ta inganta shigar mata cikin harkokin jagoranci a zaɓe mai zuwa. Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana cewar addini da kuma al'adu su ne manyan abubuwan da ke hana mata shiga harkokin siyasa a dama da su, yayin da wani malami kuma mai suna Hafizu Sani Abdullahi ya ce akwai buƙatar tallafawa mata shiga harkokin siyasa, musamman domin warware wasu buƙatu da suka shafe su na ƙashin kai, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
Ɓangaren addini, babu shakka akwai abin da ake ce da shi no area, ma'ana idan addini ya riga ya ce maka abu kaza za ka yi, to tunaninka dole ya tsari na addini. Babu zancen mace ta zamanto ita ce take jagorancin mutane, amma maganar tana wakilci, to nan babu laifi, tana iya wakiltar al'umma, musamman abin da zai shafi issue ɗin mata da haƙoƙinsu da za a danne musu. Wannan idan mace ta zama wakili a irin wannan zaman, wannan Musulunci ba zai kyamaci wannan ba, musamman idan za ta kare matsayinta na mace, za ta kare addininta, za ta kare kyawun al'adunta.
A nasa ɓangaren, babban jami'in ƙungiyar ta IRI, Baiko Suleiman Das, ya ce Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya waɗanda aka ƙulla yarjejeniyar bawa mata kaso 35 na mukaman siyasa. Mai rikon mukamin babban sufetan 'yan sanda na ƙasar nan, Kayode Egbetokun, ya shiga ofis domin kama aiki a shalkwatan da ke birnin tarayya Abuja, kwana ɗaya bayan da mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, ya jagoranci rantsar da shi a matsayin mukaddashin sufetan 'yan sanda na 22. Da yake jawabi, babban sufetan ya ce yana saye da nauye-nauyen da ake kansa, kuma zai yi aiki tukuru bisa naɗin da aka yi masa. Ya bayyana muhimmancin da tsarin 'yan sanda na cikin al'umma yake da shi a matsayin wani ɓangare na aikinsa, inda ya bayyana shirin sa na sauya fasalin yadda za a riƙa samun bayanan sirri ga rundunar 'yan sandan Najeriya. Kazalika ya bayyana fatansa na ginawa tare da haɗa hannu da hukumi da kuma yin amfani da fasahohi tare da ba tabbacin samar da tsaro na cikin gida. To nan kuma tsohon sufetin 'yan sanda na ƙasa Usman Alkali Baba ya ce zai bi rundunar 'yan sanda ta ƙasa cikin girma da arziki fiye da yadda ya karɓe ta a lokacin baya. Baba ya bayyana haka ne lokacin da yake miƙa ragamar aikin shugabancin rundunar ga sabon muƙaddashin sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun a shalkutan da ke Louis Edet House a Abuja. Ya ƙara da cewar yana da yaƙinin cewar ya ƙara martaba aikin ɗan sanda a Najeriya. Bugu da ƙari, tsohon sufetan 'yan sandan na ƙasa ya yaba wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan yadda ya kawo gagarumin sauya ɓangaren aikin ɗan sanda ta hanyar shimfiɗa manufofin samar da ci gaba a aikin. Kimanin mutane shida ne suka halaka har lahira bayan da wasu 'yan bindiga suka yi dirar mikiya a ƙauyen Rahosa Sambak da ke ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Filato a jiya. Wata majiya daga garin ta faɗa manema labarai cewar lamarin ya faru ne lokacin da wasu mutanen garin ke kan hanyar komawa gida daga binne wani mamaci da mota ta buge da ƙarfe 7 na yammacin jiya, a lokacin da 'yan bindigar suka yi masu kwanton ɓauna. Majiyar ta ƙara da cewar mutane biyu da aka halaka nan take, yayin da mutanen garin suka yi tsammanin cewar maharan sun gudu daga wajen, wanda hakan ta sa suka je domin ɗauke gawarwakin mutanen da aka kashe, wanda kuma nan take maharan suka ƙara afka masu. Mai magana da wanda 'yan sandan jihar Filato, Alabo Alfred, bai kai ga amsa kira ko saƙon karta kwana da aka tura masa akan lamarin ba kawo yanzu da muke baku wannan labari. To nan ma dai yan sandan jihar Adamawa ta yi holan wani mutum mai suna Amos Christopher da ke fama da lalurar farfadiya saboda zarginsa da lakaɗa ma ɗan uwansa mai suna Tison dukan kawuka har sai da ya ce gagarin kunan.
Ana tuhumar Amos mai shekara 24 a duniya da ke zaune a ƙauyen Dobi da ke yankin Ga'anda da ke ƙaramar hukumar Gombi da aikata laifin a wani ɓangare na gidansu ranar 19 ga watan da muke ciki na Yuni. Sanarwar da kakakin 'yan sandan jihar Adamawa SP Suleiman Nguroje ya fitar ta bayyana cewar wanda ake zargin ya doke marigayin kafin daga bisani daddatsa shi da lauje. Mahaifin wanda ake zargi mai suna Christopher Haruna ya yi takaicinsa kan faruwar lamarin wanda ya alakanta ne na rashin lafiya. Ya ƙara da cewar kwana ɗaya kafin lamarin cutar Amos ta farfaɗiya ta ƙara tashi haikan. Ƙarfe 7 da mintuna 15 a unguwar Gwangwazo da kan Karofi a nan cikin birnin Kano. Haka abun yake a Nasarawa da ke can karamar hukumar Tsanyawa a nan jihar Kano. 6 kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗi ra'ayin kami ta 93.1 zango FM. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram mu kan Arewa Rediyo 93.1. Kuma ku iya leƙawa da reshin mu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labarai da muke wallafawa babu ƙaƙƙautawa. To marabanku daga ƙetare kuwa, an jo ƙarar fashewar makaman roka a birnin Khartoum na ƙasar Sudan da safiyar yau, yayin da aka dawo ci gaba da gwabza faɗa tsakanin manyan hafsoshin sojojin ƙasar da ba sa ga maciji da juna bayan da da tsagaita wuta da aka kulla ta ƙare. Ko da Talata da ta gabata an sake samun kai wasu hare-hare a Khartoum, babban birnin ƙasar, wanda rahotannin sirri suka nuna cewar an karya yarjejeniyar da aka kulla. Yanzu haka dai jiragen yaƙi na ci gaba da shawagi a yankunan ƙasar da ke fama da rikici, wanda ya sanadin raba dubban ɗaruruwan mutanen ƙasar da mahallan sayan da wasu suka yi gudun hijira.
Kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Masu sana'ar sayar da dabbobi sun koka kan ƙarancin masu sayan dabbobin layya yayin da ya rage mako ɗaya raka ya babbar sallah. A rangadin da wakilin Ma'adu Ɗalla da Farin Gida ya wasu daga cikin kasuwannin dabbobi a nan Kano, kamar kasuwar 'yan awaki da ke Unguwa Uku da kasuwar Kofar Na Isa da kasuwar dabbobi ta Gandu Albasa, ta Gandun Albasa kenan. 'Yan kasuwar sun koka da ƙarancin masu sayan dabbobi yayin da abincin dabbobin ya tashin goron zabi a bana. Mataimakin shugaban kasuwar dabbobi ta Unguwa Uku 'yan awaki, Yusuf Abubakar, ya bayyana tsadar da cewar bata taka kara ta karya ba, yana mai da cewar a wannan shekarar kuɗaɗen dabbobin ba yabo ba fallasa, kamar yadda ya ma wakilin namu ƙarin haske.
Dabbobin nan in ka zo da kuɗaɗenka za ka samu daidai ƙarfinka, kuma duk yadda ake zaton tsadar bai irin haɗin nan ba, saboda sakamakon ba kuɗi a hannun mutane. Abincin dabbobi yana tsada, amma duk da haka ba kuɗi a hannun mutane, sai ka ga farahin yana yin ƙasa. Mutane suna fitowa daga garuruka suna zuwa su sara su kai jihohi da lunguna, kuma suna yan cikin gari ma suna zuwa su sara su kai kasuwoyinsu. Masu sayan na layya ma suna higowa su saya, sakamakon cewar nan santa ne. Unguwa Uku 'yan awaki ita ce babba a Kano. Ɗan ƙarami in ka zo da 50,000 ko 40,000, to daga nan har 70, 100, 120.
To sai dai mutane daban-daban ne daga sassa daban-daban na jihohi na kudancin ƙasar nan suke shigowa Kano domin siyan dabbobi, wanda wasu daga cikin suka bayyana hauhawar farashin dabbobin a bana.
Sunana Ibrahim, mun zo daga kasuwar Galadima. Akwai sauƙi, sannan kuma koya dai dan kuɗin ka yake, in ka zo ka duba, insha Allah za ka samu na daidai kuɗin ka. Mu yanzu mun zo siyan sa kuma mun zo siyan rago.
Sunana Sama'ila, na zo daga Osun State, ya awaki da shanaye. A wallahi abin sai haƙuri wallahi. Son da tsada kuma ba ne, ina buƙata kamar na 100, 300, 500, amma abin ya daga sama.
Eh, Muhammad Aminu. Harka dai ta siyan dabbobi sai dai godiyar Allah kawai za a ce, domin har abada kayan nan tsada, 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 tsada haka.
To a wani ɓangaren kuma, shugaban gidauniyar Bill Gates da Melinda Gates, Mr. Bill Gates kenan, ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara zuba jari ta ɓangaren warware matsaloli da ke ciwo jama'a tuwo a ƙwarya a nan Najeriya. Ya bayyana haka ne a wani taro da wata ƙungiyar matasa masu fasahar ƙirƙire-ƙirƙire ta Pan Africa Youth Innovation da shirya a jihar Lagos, wani ɓangare na ziyarar da yake yi a nan Najeriya. Gates ya ce Najeriya na cike da ɗimbin jama'a masu basira da hangen Nesa, sai dai abu ne mai wahala a gano irin basirar da suke da shi idan ba ba su dama ta kaiwa ga abubuwan da suke muradi a rayuwarsu ba. Kazalika ya ce zai faɗa wa gwamnati ta sake zuba jarin ta da ɓangaren aikin gona da kuma harkokin tafiyar da kuɗi a zamanance.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai UEFA ta dakatar da mai horar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AS Roma Jose Mourinho na tsawon wasanni 4. Wani na zuwa ne biyo bayan takaddamar da aka samu da alkalin wasa na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila Anthony Taylor a wasan ƙarshe na gasar cin kofin ajin ƙwaro ta nahiyar Turai. Roma dai ta rashin nasara wasan bayan da Sevilla ta doke ta bugun daga kai sai mai tsaron gida. Tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Chelsea ya nuna fusatar sa 'yan wasan ga mataimakin alkalin wasa bayan da ya nuna ana yi masa ba daidai ba a wannan wasa da aka taka.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Yayin da a nan birnin Kanon Dabo aka sha ruwan sama safiyar gobe idan Allah ya yarda, ƙaramar hukumar Bebeji nan Kano da kuma Gasala Taraba da Watufa a can Benue za su kasance ne cikin hadari a bisa ma'aunin soji na 33 zuwa 31, yayin da Tofa a Zamfara za a samu rana bisa ma'aunin soji na 31. A kudancin Najeriya, Ikira can Osun da Obola Enugu da Otuka can Cross River, gajimare za a samu bisa ma'aunin soji na 29 da kuma 27. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Namibia da kuma birnin Alkahira na ƙasar Masar za a samu yini na rana bisa ma'aunin soji na 26 da kuma 35.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta 21 ga watan Yuni na shekarar 2014, 'yan gudun hijira 700 a garin Wukari suka isa Jalin babban birnin jihar Taraba. 'Yan gudun hijirar da suka isa cikin manyan motoci sun tsere ne daga Wukari sakamakon rikicin kabilanci da ya faru. Ha kuma rana irin ta 21 ga watan Yuni na shekara ta 1990 kenan, wata babbar girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.7 a kusa da tekun Caspian a ƙasar Iran ta ajalin fiye da mutane 50,000 tare da jikata wasu mutum 135,000. Da ƙarshe, rana irin ta 21 ga watan Yuni 2013, sama da mutane miliyan 1 ne aka rawaito sun shiga zanga-zanga a birane sama da 100 a faɗin ƙasar Brazil. An fara zanga-zangar mako guda da farko kan tsadar sufuri da tsadar gasar cin kofin duniya da kuma cin hanci da rashawa. Zanga-zangar dai ta rikide zuwa tarzoma a yawancin wurare da aka gudanar da ita. Agogo na cewa ƙarfe 7 da mintuna 23 a karamar hukumar Fagge da kuma Garin Malam, dukkanin nan jihar Kano. Da haka ne labaran ya zo ƙarshe, sai da kafin na sallama ga bitar kanunsu. A cewar shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya ci alwashin ci gaba da bincike kan faifan bidiyon dala. Gwamnatin tarayya ta amince da yin ƙarin kaso 114 cikin 100 ga albashin shugaban ƙasa da mataimakinsa da gwamnoni a Najeriya. Yan bindiga sun halaka mutane shida can jihar Filato. Da ƙetare kuwa, ana ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin dakarun sojin Sudan da kuma dakarun tsaro na sa kai. Ƙarshen alewa ƙasa, ƙarshen alewa ƙasa, kar maganar kenan a wannan rana. To sai mu ci a madadin kowa da kowa, musamman Abdurrahman Balarabe Isa da ta ce labaran nan kamar da aka ji. Fatima Binta Muhammad Saminu Zawa'i Mandawar suka fassara labaran nan. Sarki ne sarrafa na'ura. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, mu kwana lafiya daga nan Arewa Rediyo.
Da kuma yaukaka kima da martabar al'adun Hausa. Shine gidan rediyo kwal ɗaya tilo da kan baiwa al'umma kunzumin lokutan damar faɗin ra'ayinsu kai tsaye bisa doron doka da oda.